Matsalar da aka ɗauko ɗinnan ta carbi da aka Malam Pantami sake dawowa da ita, mun yi bayani akan wannan abin cewa ta yaya za a yi karo da cewa wai a kawo abubuwan da ma ba su da inganci, malamai sun ba da amsa ba su da inganci akan wani abin, bayan manzon Allah ga abin da ya tabbata yana yi, yana ƙirgar tasbihi da hannunsa. Ina fatan fahimta. Kuma ƙirgar tasbihin nan ya zo a mataki daban-daban, in ma ka yi 100 ɗin nan, 33 ka cike da na 100, ko kai 25, ko kuma kai 10 ma, duk annabi ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da ya tashi ba da sahabbansa umarni, ya ce su yi tasbihi kuma su ƙirga da hannu. Ina fatan fahimci wannan abin. To ta yawan zai zo ce to in ma kayi da carbi da ɗaya ne, sai dai wancan ya falala? Kana karo ne tsakanin abin da yake da nasi da abin da bai da nasi akai, abin da yake da dalili, abin da baka da dalili a kansa. Da haka wannan shine daidai kan wancan ba daidai bane. Da haka wannan shine sunna, wancan biɗa ne. Amma Malam Pantami ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, har zai iya muƙabala, dama zai ce a zo a tattauna munazara ta ilimi, ga matsaloli manya-manya ana gibda gibda ana a ƙasar nan, bai fito ya wannan magana ba. Ai kamata wannan su ya kamata ya tara yan biɗa, ku zo mu zauna, mulhidai ku zo mu zauna, 'yan faila ku zo mu zauna da ku, biɗa kuke yi, mu ga yayi jijiyar wuya akan wannan. Shi abin da ya kamata ai kenan. Ina fatan fahimta. Sannan maganin da ya wannan abubuwa dai, Allah afallahu anhu, Allah ya fiye masa. Amma kurakurai da yawa cewa wai zafin ƙirji ne, cewa wai ka ce ka kirke carbi biɗa ne, su ake zafin ƙirjin? Shi dai watakila shi dai da ya je zafin ƙirjin ya tsinka carbin wani, to shi ne ke fassara sauran mutane akan haka ko? Ina fatan fahimta. Don wace ka tsinka carbin wani? Ina fatan fahimta. Shine zafin ƙirjin kenan a lokacin yana abin nan. Amma mu ba mu zafin ƙirji ba, a ilimi muke tafiya a bisa basira. Ina fatan fahimci wannan abun. Zafin ƙirjin yanzu malaman da suka ce carbin biɗa su ne, domin duk abin da muke muna cewa su malam wani sun ce kaza, sahabi kaza ce, su ma zafin ƙirjin? Su Malam Albani namu nan Zariya, ka san da ya girma Pantami ko ya fi shi ilimi kuma, ko Malam Jafar ya girme shi kuma ya fi shi karatu, ko kuwa ƙetara ƙasa waje su Malam Bakar Abdullahi Abu Zaid da suka rubuta littafin, ya rubuta littafi akan matsalar musamman, ko kuma Malam Nasiruddin Albani, waye mai zafin ƙirjin a ciki? Waye zafin ƙirjin? Da tuhumar cewa ƙarancin ilimi da muke, to su waye wa'ancan? Su ne masu ƙarancin mulki ko ne na kanta ga abin da suka ce? Yanzu sai a bar nasu, shi sai a kama nashi kenan. Ina fatan fahimta. Da Usaimin da Bin Baz da duk da ba da fatawa, babu dalili kara akan wani abun. Kwa kaddara ma sun ce ya halasta, amma duka me suke cewa? A tarkata a yi shirye manzan Allah shine daidai. To dan me ba za a ƙarfafa maganar yin shirye manzan Allah din ba, sallallahu alaihi wasallama? A fata mun fahimci wannan abu. Allah dai shi kyauta. Ya dai kamata in mutum zai magana ya karanta magana kuma ya kana menene implication din magana din, ko ba haka ba? Yawwa, mu ba ma fatan mu ji wani yaro wani a wasu malamai rashin kunya ƙwarai da ko kuma ana a mai da abin mockery kamar da muke ganin matasa da yawa suke abin nan. Amma su malaman su kiyaye bakin su, san yadda su yi maganganu. Allah shi kiyaye.